Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 26. Na yi zaton ma asibiti zaki ce min zaki? Ashe ba haka bane, ke yawo kike son fita. Ta ɗaure fuska. Ni lafiya ta ƙalau. Na faɗa maka ba ciki ne da ni ba. Ko ka manta na yi planning. Wani irin planning ne wannan da zaki dinga amai da kwaɗayi? Yaushe rabanki ma da al'ada? Ta numfasa ba don ta wani ɗauki abin da muhimmanci ba. Dan dama idan bata mance ba, nurse ta faɗa mata cikin side effect ɗin maganin har da alamomin masu ciki ko ɗaukewa jini duk zai iya jaza mata. Shikenan, zan je. Amma daga nan zan wuce gidan Muhibba dan Allah. Ta faɗi da sauri, ganin yana ƙoƙarin cewa a'a. Ya yi dariya. Shikenan, a gaishe su. Ki dai tabbatar kin je asibitin. Da rungume shi gami da yin godiya, ya bata sumba a kunci gami da bata kuɗin mota da na ganin likita. Yana fita ita ma ta shirya tsaf, ta goya Ansar ta fice. Ke kam sai a yi magana ki yi shiru. Magana Muhibba ta katse mata tunani a karo na barkatai. Ta ƙaƙalo murmushi ta dube ta. Kai, ban ji ba. Cewa na ina ummi na. Cike da ƙauna da Muhibba ke santa da abin da ta haifa ta amsa. Tana can gidan Hajiya. Kai jama'a, da alama dai Hajiya ta ƙwace mana ummi. Dariya suka yi lokaci guda. Hira ta yi hira, har hakan ya mantar da Ramla damuwarta na cikin da ke jikinta. Duk da amsa da likita ya bata sadda ta yi mishi tambaya, hakan bai gamsar da ita ba, sai da ta ƙara tambayar Muhibba. Wai ni kam sis, dama ana iya samun ciki ne ko bayan an yi planning? Muhibba ta dube ta, me za ta yi ba dariya ba? Yi take ba ƙaƙƙautawa har sai da Ramlatu ita ma ta dara. To wai meye na dariya? A ba komai fa, sai dai na harbo jirgin naki. Ai idan Allah ya so ikonsa, ba fulanin ba, komai ya fa aka juya sai kiga an samu ciki. Me ya faru? Jiki a sanye ta ce implant na saka. Abun mamaki wai ana min test aka ga ina da ciki, wai gocewa yi. Jinjina kai Muhibba tai. Ana haka, na sha ji ana faɗin haka. Wata har allura ma ta yi, amma bai karɓe ta ba, sai ga ciki. To me zai dame ki? Ai ko ba komai Ansar ya shekara. Ajiya zuciya ta saki. Kuma fa haka ne. Idan a baya munanan ɗabi'un mijinta take gudu, yanzu komai ya yi kyau. Ya zama labari da yarda Allah. Muhibba ta ci gaba da bata shawarwari akan kar ta damu da komai. A ƙarshe ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Sai wuraren yamma ta yi mata sallama ta bar gidan, bayan ta dire mata turmin atamfa cikin waɗanda ta samu na barka Ansar. Godiya sosai Muhibba ta yi mata, kuma ko kaɗan bata raina ba, duk kuwa da cewar ta fi ƙarfinsa. Har ƙofar falo ta yi mata rakiya suka yi sallama. Juyi ya shiga yi da ita yana ƙarawa, ita kuwa banda dariya babu abin da take. Hakan da ya zo mata a hagunce don ta yi mamaki. Bata zaci ganin irin wannan farin cikin a fuskarsa ba. Farin ciki ne da ya taho tun daga ƙahon zuciyarsa. Ya shiga sumbata ta duk inda bakinsa ya kai a fuskarta. Ta kauce gami da faɗa kan kujera tana dariya, lokaci guda tana mai watsa mashi harara. Kai dan Allah abban ummi, duk wannan rawar kafan na cikin ne? Ciki na uku fa. Zama ya a gefenta gami da riƙo hannunta. Bani na yi murna kin ji ko? Ƙyale na bebi. Allah ya sa ki haifa min mace na sa mata sunanki. Kin cancanci komai daga gare ni. Ita dai murmushi take tana ƙara godiya ga Allah da tarin ni'imominsa wanda baya yankewa. Yau Aliyu ke ɗauki da zumuɗi mai yawa haka saboda an ce tana ɗauke da juna biyu. Kumatunta ya ja wanda ya maido ta hayyacinta. Sai kai wa juna murmushi kafin ya jawo ta jikinsa ya soma aika-aika. Kukan Ansar da ya faɗo daga saman kujera cikin bacci ne ya katse musu komai. Kusan a tare suka isa wurinsa, ya riga ta ɗaukarsa. Safa da Marwa ya shiga yi da shi yana jijjiga yaron. Hakan ya bata damar tsayawa ta ƙura Aliyu idanu cikin duniyar tunani. Ƙwallon farin ciki suka cika mata idanu, ta share su. Abanta ya faɗo mata a rai. Ta tabbatar da yana raye zai fi kowa farin cikin shiryo Aliyunta. Ta so a ce Abba da Aliyunta sun yi rayuwa kamar ɗa da uba tun a baya. Ta so ganin su tare a zaune suna hira da dariya. Sai dai kuma Allah bai nufa hakan da faruwa ba. Labarin cikinta har gidansu. Ta sha dariya gurin su Zulaiha da suka haɗu a gida. Dama za ku ja da yin Ubangiji ne? Kallon ku kawai nake. Hajiya ke wannan magana tana gutsuran goranta wanda ya zame mata jiki. Ramla ta yi dariya. Yanzu dole ki yaye Ansar fa ko? Rafi ake wannan zancen tana dubanta. Anya kuwa, ni gani nake kamar ba matsala, tunda ta ce likita bai hana ba. Faɗin Zulaiha. A'a, ba zai yiwu ba, dole ma a yaye shi.
Idan ya rame ita ma ta rame fa, ai dukkansu abin ba zai zo musu da kyau ba. Hajiya ta furta cike da kulawa. Kulawa da idan Ramla ta dubi ‘'yan uwan nata, ta ga dukkansu a cikin lamuranta suka tsoma baki, sai ta ji daɗi da farin ciki sun lulluɓe ta. A ranar dai haka ta koma gida ta bar Ansar, don Hajiya ta ce ba zai yiwu ya ci gaba da shan nono ba. Har da ‘'yar ƙwallata na tausayin yaron, don ma dai yana da kumarinsa. Ganin ta ita kaɗai Aliyu ya ci dariya ta ishe shi. Ai ko da biki yaye shi ba, da hannuna zan ɗauke shi na miƙa wa Hajiya, ko na kai wa amaryar shi. Ta yaya za ki zauna kina ci gaba da shayarwa ga ciki? Ni ma ba zan yadda ba. Ta turo baki ta shige wanka ta ƙyale shi a gefen katifa. Allah ya taimake ta bata ciwon yayi ba, sai dai sun ƙara ciccikowa. Hankalinta ya kwanta, ta koma renon cikinta da zuwa makaranta abinta. Bayan watanni 8, binsa kawai take da kwando yayin da yake aikin lodar kayan jarirai kala-kala unisex. Dan Allah ya isa haka Sweet Ali. Bai ko kalle ta ba balle ya saurare ta. A ina ka samu kuɗi wai haka? Ta ƙara jefa masa tambaya, dan ita kan abin ma tsoro ya shiga bata. Duk da ta san yanzu Aliyu na samu fiye da baya. Ganin ta ƙi ɗaga ƙafa ta bi bayansa, ya janye kwandon ya gaba ya ƙyale ta, yana duban wasu tararruka na jarirai. Wannan ba Ramlatu ba ce? Jin an ambaci sunanta ya sa ta juya ɓangaren da ta ji murya. Kallon kallo suke da juna. Kamannin Hilal sak a fuskokinsu. Da ta gane su waye. Anti Farida, sai Murja da ƙaton ciki wanda haihuwa yau ko gobe. Ta saki murmushi sadda suka ƙaraso gare ta. Murja ko gaisuwarta bata amsa ba, ta jefo mata tambaya. Ke ma wani cikin ne da ke? Bilki ta ce haihuwar ki biyu yanzu. Ta uku ce? Kin ji labarin auren Hilal kuwa? Kin ga Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Daɗina da ke Murja wata ran kamar yarinya ƙanƙanuwa. Ke har sai an ce miki ciki gare ta? Sauƙinta ɗaya ma na sunna ne. Gwara ma da aka yi yunwa halin kowa ya fito, da yanzu da auren Hilal za ta haifi shegu. Kallonsu take, kamar wacce aka kulle baki ta kasa magana. Kirjinta wani tafarfasa yake, ta juya kawai ganin idanunta ya cika da ƙwalla. Farida ta ƙara magana. Kin san ma na ji an ce mijin wai ƙanjamau ne da shi. Ga duka na safe daban na rana daban. Ta ƙara ɗaga kafarta daidai sanda Murja ta ƙara magana. Ai dama Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Tun ba a je ko ina ba yarinya ta so maganin sakayya. Ni da ma kishiya ya ƙaro mata maga ta ƙarshen soyayya. Da na ta yi gaba ta bi bayan mijinta kamar bata ji ba. Karo suka kusan yi, da sauri ya riƙe kafaɗarta. Kallon kallo suke da juna, ya sa hannu ya goge mata hawayen. Me ya faru? Ke da wa? Ina ce ina ƙoƙarin biyan kuɗi na waiga ban ganki ba. Lafiya? Ya ƙara shi yana ɗaga wuya kamar zai hango abin da ya ɓata ran nata. Bai ga kowa ba sai wasu mata biyu da ke kallon su. Ba komai fa, abu ne ya shiga idona. Ya ɗaure fuska. Zai ƙara magana ta saurin gifta ta gefensa, ta soma tafiya gami da faɗin dan Allah mu je. Bai bi ta kanta ba, ya wuce zuwa ɓangaren matan yana ‘yan duba-dubansa. So yake ga ko zai ga fuskar da ya sani a cikin ‘yan uwansa ko na Ramlatu, amma babu ko ɗaya. Zai wuce ne ya ji wata a gefensa kamar da raɗa tana faɗin ko shi ne mijin nata. Ya waiga ya ƙare musu kallo, shi ɗin suke kallo. Hakan ya bashi tabbacin su ne sila hawaye Ramlatu. Ganin dai zargi ne bashi da tabbas, ya sanya shi watsa musu wani banzan kallo ya wuce. Duk suka sha jinin jikinsu suka kau da kai. Kin san fa mashayi ne, kar ya kawo mana duka. Faɗin Murja a tsorace bayan tafiyarsa. Ato, gwara ni ban da komai, ke kam naƙuda dole zai saki, ko ya kai ki lahira. Suka tuntsire da dariya, sai dai fa ba haka suka so ganin Ramlan ba. Alamun jin daɗi sun bayyana a fatata da kuma jikinta. Sun so ganin ta a yamushe, yadda za su fi jin daɗin kai labari, amma haka ma da suka yi mata, sun ɗanɗana mata wani baƙin cikin. Wannan ya sa hankali kwance suka ci gaba da siyayya abin da ya rage wa Murja. Dan a hanya yake masifarsa, jin drama da ta yi a shago da ‘yan uwan Hilal. Har suka dawo gida, ita dai bata iya tanka ba, banda haƙuri da take ta bashi. Ko da suka shiga ita ya bari da baza kayan tana kallo. Kallo take, amma zafin kalaman su Murja ya tsaya mata a ƙahon zuciya. Sai ki zauna ki ta kuka akan abin da babu wanda ya isa ya sauya miki. Ko menene ya riga ya faru? Akwai ɗan iskan da zai hana ne? Don ubansu me suka ce? Da shege zaki haifa a gidan Hilal ko? Da ma hakan ce ta faru, na ga uban da zai hana ni ɗauko ‘ya'yana. Ta dube shi a razane, sai kuma ya shiga istighfari. Ransa sosai ya ɓaci, dan shi a duniya ya tsani a yi masa abu bai rama ba. Ya so a ce a gabansa suka yi yadda zai zazzaga masa bala'i ya nuna masa haukarsa. A ƙarshe kuma ya koma lallaɓa ta, ya shiga janta da hirar bebi, gami da nuna mata kayayyakin, suka shiga dariya, zuciyarsa ta yi sak. Rayuwarsa abin sha'awa, Zama na so da ƙauna da aminci irin wanda Ramla ta jima tana mafarki, Allah ya tabbatar mata da shi. Tana zuwa makaranta abinta. Amra na nan, ta ƙi kula kowane saurayi don ta rantsa sai ta kammala karatunta. Babu laifi suna zumunci da 'yan uwan Aliyu yanzu, musamman waɗanda suka haɗa uwa. Sukan zo, ita ma takan jajje musu tare da Aliyu. A yanzu ba abin da ke burge ta, sai zaman karatu da Aliyu ke ɗauka duk ƙarshen sati wurin wani limami a unguwarsu. Haihuwar Ramla ya kama a watan azumin Ramadana, a lokacin bai fi sati 3 ya saura a kama azumi ba. A sannan karatu ya ɗau zafi don suna aji na biyu zango na farko, sakamakon yajin aikin da aka dinga tafiya wanda hakan ya ɗan kawo musu cikas a karatun. Wata rana Asabar tana zaune a tsakar gida, ta dage tana research a Google da wani project da aka bata. Aliyu na daga gefenta ya kwanta akan fulo, ya zuba sararin samaniya ido yana kallo. Shirinsa da ta ji yayi yawa ne sa ta ɗan dube shi. Ganin hankalinsa ma baya kanta, ya sa ta miƙa hannu ta ɗan matsa yatsan ƙafarsa suka yi ƙara. Ya juyo dube ta gami da ɗan lumshe idanunsa. Lafiya? Me kake tunani? Murmushi ya ɗanyi. Rayuwa nake tunani baby. Duniyan nan tsoronta nake ji. Tana wata rana zan mutu, fargaba hakan yake sa ni. Idan na zauna ina lissafi sai na ga kamar ban taɓa aikata abin kirki ba. Tun ina saurayi iyayena ke shakar bakin ciki na. Na tsoma kaina a harkar shaye-shaye, na ɗauki rayuwar da ba tawa ba, yawo da 'ya'yan masu hannu da shuni na ɗora a kaina. Na bakanta ran jama'a da dama. A ƙarshe ko ban aikata zina ba, na shafa jikin matan da ba nawa ba. Idan na tuna akwai ranar da zan koma ga Allah, a binne ni cikin ramin nan, a ɗora min itace, a ƙara bina da kwali sannan a rufa min ƙasa a fuska. Ina shiga matsanancin tashin hankali baby. Daidai da ɓangaren ki na cutar da ki, na kasa ɗaukar nauyinki, na kasa kula da lafiyarki, na kasa ciyar da ke a lokuta da dama, kamar yadda sutura da shanki bai cika damuwata ba a wasu lokutan. Ban tsaya a nan ba na jawo miki abin gori, na kashe aurenki don na rayu da ke. A sanadi na iyayenki sun zubar da hawaye a kanki. Na yi amfani da ƙarfin son da kike min na yaudare ki. Anya duk wannan tarin saɓon da nai, Allah zai dube ni ya sanya ni a sahun mummunan bayinsa? Galansa take tan soma maganarsa. Kamar yadda take fitar da hawaye, haka shi ma yake fitarwa. Girgiza mishi kai ta shiga yi. Ta ture littafan ta ƙarasa gare shi game da damƙe hannunsa cikin nata. Kar ka ƙara irin wannan kalaman. Ubangiji mai rahama ne, wanda ma bai tuba ba, kira yake akan ya zo ya nemi gafararsa, zai yafe mishi. Ballantana wanda ya kusanto shi da neman gafara? Ai shi attawabu ne, mai yawan karɓar tuban bayinsa. Ko da wasa kar ka sake zuciyarka ta jefa ka cikin kokwanton Allah ba zai gafarta maka ba. Ka yi irin tuban da yake so, ka kuma nemi gafarar wanda ka aikata wa ba daidai ba. Me yafi wannan daɗi? Abin da ya riga ya faru ba mu isa mu sauya shi ba. Gyaɗa kai Aliyu ya shiga yi, sai kuma ya shiru. Hilal, shi ya faɗo masa a rai. Na nemi wata alfarma? Ta tsinci muryarsa a karo na biyu. Ta ƙara dubansa ta gyaɗa kai. Hilal, ki neman min gafararsa. Ki ce ya yafe min, ko da a ce Allah bai ban ikon saduwa da shi ba a rayuwa. Ji ta gabanta ya faɗi, ta ɗaure fuska gami da hararsa. Ba na son irin wannan kalaman naka. Kana magana kamar wanda ya ga mutuwa? Ta ba shi dariya, sai ya murmusa. Gami da shafa fuskar ta ya sumbaci hannunta da ke cikin nasa. Ke kuma ba kya so ko me? Malam ya ce hakan na ƙara ba imani. Kin ga yanzu ko ba komai, mun samu lada. Ke tsaya ma. Sai fa ki ce zaki aure idan na mutu ko? Duk wannan tarairaya wani zaki yi wa? Cap! Maganar shi ta bata haushi, ta fusge hannunta ta ɗauki littafin da ta shiga maka mai a ƙirji. Ba na so, ba na so, ka daina min wannan zancen. Ya riƙe hannuwanta gami da jawo ta jikinsa yana dariya. Allah ya wuci zuciyarki to, na tuba. Ai mutuwar ma sai dai ta ɗauke mu tare insha Allah. Sha kuruminki. Sati 3 da wannan magana. Duk mai rai. Ranar Juma'a wanda ya kama a cikin goman farko na azumin Ramadana. Don tashinsa take jin wani irin nauyin jiki. Haka kawai take jin babu daɗi daga yanayin kallon da Aliyu yake bibiyarta da shi. Daɗin daɗawa da inda ta sanya ƙafa yana biye da ita. Idan ta yi magana sai ya koma gurin yaransa, wanda tuni ya cire kunya ya je gurin Hajiya ya kwaso su. Abba Ummi, lokacin sallah yayi, ka tashi ka je tunda yau ka ki zuwa kasuwa. Ya sauke Ansar daga cikinsa, ya miƙe zaune, daga shi sai jallabiya doguwa, dan guntun tsaki ya ja yana murmushi. Yau ɗin ne dai ga nan baby, jikina babu daɗi, kamar dai ina fama da zazzaɓi. Ya bata tausayi, to ko zaka karya azumin ne? Girgiza kai yayi lokacin da ya miƙe. Haba dai, a'a, ke dai katuwar gandiya ki ta shan abinki.
Daga baya na sha dariyar ramuwar da zaki. Ta ɗan harare shi kafin ta dubi su Ummi. Waya, ku zauna a nan ina zuwa. Daga nan ta mara mishi baya zuwa ɗakin. Wanka ya shiga, da haka ta fito mishi da farar shadda da hula. Yana fitowa ya shiga shiri. Ya kamata mu je Daura idan kin haihu. To, ta ba shi amsa, gami da ƙarasa ta shiga taimaka masa wurin shiri. Kallanta kawai yake. Bayan ya sa kayan tana sharshe mishi gashi da kom. Jikinta ya sanyi da kallon, ta hura mishi idanu. Wai lafiya abban Ummi? Ya sauke ajiyar zuciya. Ba komai, bari na gaggauta tafiya ko yaya na samu huɗu ba. Ta amsa da to, ta ɗauki da duma ta feshe da turare ta miƙa mishi. Har ƙofar falo suka yi mishi rakiya, ya dawo da baya ya dube ta. Kin san me zaki dafa min yau? Ta girgiza kai. Ɗan waken nan mai ɗan karan daɗi. Ta yi dariya. Mutum ya azumi ya nemi ɗan wake? An shiga uku da wannan ɗan waken. Ke ma kin san ina son sa. Ta gyaɗa kai tana dariya. Ita kuwa ta san yana son ɗan wake, dan har taya ta sakin ɗan waken yake. Sai na dawo. Ta amsa gami da mishi addu'a kafin ta koma ciki. Tun tana kallon ƙofa har ƙarfe 3. Kwakwalwarta ta bata ya biya wani wurin daga masallaci, hakan yasa ta kwantar da hankalinta ta ci gaba da shirin kayan shan ruwa. Ba ta jin daɗin jikinta, dauriya kawai take. Da a ce ta cika watanni 9 cif, da sai ta ce ko naƙuda ce, duk da cewar yanzu ma za ta iya haihuwa, dan sati kawai rage ta shiga watanni 9. Ƙofar gidan da ake ƙwanƙwasa ne sa ta saurin baro kicin da murnarta ta fito. Jikinta ya bata Aliyu ne ke ƙwanƙwasawa. Sai dai ta mamakin dalilin da ya sa bai tafi da nashi mukullin ba. Maimakon Aliyu sai ta ji muryar maƙwabcinsu Baban Maryam. Baban Maryam, ina zuwa. Ya amsa da to. Ta koma ciki ta ɗauko ƙaton hijabi ta rufa. Ƙirjinta na bugu, da kyar take jan ƙafa har ta ƙarasa ta buɗe. Dama lambar wayan malam nake so. Ta gane malam, mahaifin Aliyu. Ba ta yi mamaki ba don ya san waye malam, saboda kusancinsa da Aliyu a unguwar ya fi na sauran maƙwabtansu. Dafe ƙirji tai. Lafiya? Ya ƙaƙalo murmushi. Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Wata ‘yar magana zami. Ta ɗan yi shiru kamar ta tambayi mijinta, sai ta ga rashin kyautawar hakan. Ta koma ciki, ta dawo da wayarta ta buɗe lambar, hannunta na rawa, ta miƙa mishi ya kwafe. Godiya ya mata sannan ya wuce. Da kyar ta iya rufe ƙofar. Shi ko baban Maryam gida ya shiga, a gaggauce nemi matarsa Hajara da ta je ta zauna tare da Ramla, don Aliyu ya rasu a masallaci. Allah ya taimaka tare suka tafi, kuma sun samu zama cikin masallacin. Kuka Hajara ta sa gami da salati, ya yi saurin dakatar da ita. Ya isa don Allah, kar ta ji razana. Yanzu yana can mun kai shi asibiti don a tabbatar da ko mutuwa ce. Ta gyaɗa kai, sannan ta rarrami Maryam ta goya a baya, ta fice gidan Ramla. Ramla tana ganin ta sai ta ƙara ruɗewa. Da kyar maman Maryam ta iya danne kuka da damuwarta, ta shiga janta da hira da dariya kamar gaske. A ƙarshe ta samu ta ɗan sake, sai dai bini-bini za ta dubi wayarta. A ƙarshe ta gaji ta kalli maman Maryam, ta ce wai ke baki da aiki ne yau? An fa yi la'asar, ki tashi. Tausayinta ya kama maman Maryam. Tun zuwanta ta hangi damuwa tsantsa akan fuskarta. Ta san ko ba komai, jikinta ne ya bata. Maman Maryam ta daure ta harare ta. Za ta bata amsa kenan aka shiga ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Kusan ma sake ludayin miyar tai, dan yanzu a ɗan ƙaramar silinda na gas take girki. Maman Maryam ce ta ƙarasa ta kwashe mata sauran ɗan waken ta kashe wutar. Ta bi bayanta tana salati, don ta san yau kan mai faruwa ta afku. Rabuwa ta har abada ce ta samu Ramla da Aliyunta. Hajiya, abin da ta ce kenan da mamaki ƙarara. Idanunta suka cicciko da ƙwalla, ko ina na jikinta ya fara rawa. Hajiya ta shigo gidan sosai, sai Umma Amra. Ta ja hannunta suka shiga ciki, bata tsaya ko amsa tambayoyin da Ramla take jero mata ba. Me ya faru Hajiya? Kin yi shiru. Ki faɗa min Umma, menene? Babu mai amsawa. Sai da suka shiga ciki suka zaunar da ita, suka yi mata doguwar nasiha da ya sanya ta kuka. Abba kawai ta shiga tunowa. A ƙarshe suka sanar mata labarin mutuwar Aliyu. Abin mamaki sai kukan ya tafi. Ta shiga murmushi, murmushi sosai. Ramlatu, kin ji abin da na ce? Hajiya ta faɗi a ɗan tsorace, don a zatanta ko taɓuwar hankali ce. Ramlatu ta girgiza kai, tana murmushi gami da jan majina. Ya yi mutuwar da bai kyautu na zubar masa da ƙwalla ba. Ya yi irin mutuwar da kowane ɗan adam zai so ya samu irinsa. Da azumin Ramadan a bakinsa, cikin dubban jama'a, a hanyarsa ta bautar Ubangijinsa. Idan ban gode wa Allah ba, na yi wa Aliyu addu'a, me ya kamata na yi? Wannan tawakkalin nata ya raunana zukatansu, ta kuma burge su ainin. Suka wuce da ita zuwa gidan iyayen Aliyu.
Inda ana aka kai gawar Aliyu. Tunda Abulla ta ji mutuwa ta kwance, bata san inda kanta yake ba. Maza da mata sai kuka ake akan rashin Aliyu. Aliyun da dama a cikinsu suka tsana. Da na aka mishi sutura, kowa kallanta yake da mamakin yadda ta daure. Da katon cikinta ta durƙusa a gaban gawar Aliyu, ta mishi addu'a. Sannan aka ɗauke shi a makara aka fita da shi. Wannan fita ce ta ɗaga mata hankali. Ta sani idan aka tafi an tafi kenan, ba za ta ƙara ganin shi ba. Ya bar gidan kenan bari na har abada. Dan tana ganin su ɗaiɗai har ta soma ganin bibbiyu kafin ta zube a gurin. Ko da ta farka bayan an yayyafa mata ruwa, sai ta farka da wani irin azababban naƙuda. Tuna aka rarume ta zuwa asibiti. A wannan yanayi Ramlatu ta haifi ɗanta namiji. Rashin Aliyu babban rashi ne da ba za ta taɓa mancewa ba. Ta yi rashin Abba, ta zo ta rasa Aliyunta. Mutane biyu mafiya girma da daraja a gare ta. Cikinsu babu wanda bai taka rawa a rayuwarta ba. Sai a sannan ta yi kuka iyakar yinta. Ta rungume jaririnta a jiki tana jin kamar ta haɗe shi don so da ƙauna, kamanninsa da Aliyu kamar an tsaga kara an karya. Hata da hasken fatar Aliyu, babu abin da ya bari. Hirarrakin da ya dinga yi mata a kwanakin ne ya shiga dawo mata. Ta kuma fahimci ba na komai ba ne face ban kwana. Irin ban kwanan da idan an yi an tafi ba za a ƙara waiwaye ba, ba za a ƙara dawowa ba, sai dai a je a tara. Wai, sannan Ramlatu, lallai kin ga ƙaddara kuma kin ga jarabawa rayuwa kala-kala. Abokan hira, yanzu ne fa za mu dawo gundarin labari. Shin, Alhassan da Alhussein, menene dangantakarsu da Ramla? A gefe fa ga Hilal, kuma ga dukkan alamu har yanzu bai janye ba, kamar dai yana zauracin Ramlatun. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.